Please don't forget to subscribe, like the video, share it to your friends and family. Thank you. Can never forget about it.
Can da dadewa wani dan majalisa a Abuja ya dawo ya samu boka yana yi wa matarsa wanka da ruwan magani a gidan shi ba. Ka ji rashin kunyan boka, wai haka shigo gidan mutum kana yi wa matarsa wanka da ruwan magani, ita kuma tun yanke da ta tura tsirara haihuwar wata. Boka kuma da bokiti yana ɗebowa yana wadarku da cuccuɗawa wal. Sai ga honorable ya faɗo. Ai ko rana an yi bala'i. Honorable ya ci kwanan boka ya riƙa falle shi da mari. Kuma ya ga kira liman. To yanzu liman ya zai? Liman ya ce ya zai ko ka bata bata da imani, ba karanta da ita suna da aqida ba, ka bata banda kallon talabijin bata da aikin yi. Dan me imanin ta ba zai lalace ba? Ba ta san addini ba, sallah ba ba ta kiyayewa. Mata idan suna kallon program a gidajen talabijin a NBC Bollywood, ko suna kallon V Aflam, ko ana kallon Arewa 24, ana kallon gidan Badamasi, to wallahi wata sallah ba ta isa shi ta je ta yi. Wai bai ƙoƙarin ce wai sai an zo talla, da an zo talla ta ce to bari kamin su dawo, sai ta danna da gudu ta ɗebi ruwa fatal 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 fatal, ta gama alwala ta danna da gudu ta zo na tana haki, ba a dai dawo baka a ce ba a dawo ba, ta ce alhamdulillah. In za a sake zuwa wata tallar, sannan ta tafi da gudu ta fara sallah, ta dundungula da tsiya tsiya kamin a gama talla ta aika sallar ta dawo ta zauna. Wai wannan mai imani imani kenan. To yanzu wannan wani irin bala'i ne ba za ta yi fadawa ba? To ba shi ya fi damuna ba. Yanzu haka watakila ya taɓa yin zina da ita. Kai boka, billahi lazi bayani ko in shaƙe ka, ka taɓa zina da ita ko baka taɓa ba? Boka ya ce billahi lazi sau ɗaya. Kwanaki wani boka ya zo ya sauka Abuja a wani babban hotel. Wata mata ta kira ni a waya take tambaya ta, ana gafarta malam, ina so in je wajen wannan bokan, ƙawaye na sun je, duk wacce mata aiki yankan wuka, akwai wacce mata aiki ba yi sati ba mijin ya siya mata mota ta miliyoyi, akwai wacce mijin ya bata kyautar gida, akwai wanda yanzu da bokan ya mata aiki in mijin ya karɓo albashinsa ita yake kawa, ya ce to gashi ka ɗauki naki ki bani nawa. Ta ɗan nemo abin da za ta ba ta ce to riƙe wannan ka tabbata ya kai ka ƙarshen wata, to zan da iya bakin ƙoƙari na, amma da Allah in na dawo ki tausaya. Matar shi ta ce to tana so ta je, amma abu da yake damunta. Na ce me yake damun ki? Ta ce ana gafarta malam, duk ƙawaye na da suka je sun gaya min mace in ta je sai ta tuɓe tsirara haihuwar uwarta ta kwanta, shi kuma ya ɗauko tawada da alƙalami ya mata rubutu akan al'aurata, in ya gama ya yi zina da ita sannan a kammala aikin. Ta ce to ni abin da nake jin ba zan iya aikatawa ba kenan, shi ne yake damuna. Na ce to bari ki ji, wannan tubewa tsirarar da rubutun da zinan ma ƙaramin lamari ne. Zuwan da zaki wajen nashi kawai kina zuwa daga ranar ki baran baran da Allah sai ki kwana 40 kina sallah Allah bai saurare ki ba. In zaki tsaya ki datsu ki riƙe imanin ki, ki tsaya ki datsu ki riƙe imanin ki. Mata suna nan yanzu suna zuwa gidan bokaye. Idan mace tana so ta mallaka miji, in ta je wajen boka abu biyu zai ce ta kawo mashi. Abu nawa? Abu biyu. Abu na farko, boka zai ce ta kawo masa jinin hailarta. Me yasa ya ce jinin haila? Saboda shi jinin haila ba saɓani a kan shi, duk malaman duniya sun ittifaki jinin haila da jasa ne. Abu na biyu sai ya ce ta kawo masa maniyin mijinta da ya jima'i da ita. Ta ce an gama. Tana dawowa gida da jinin hailarta ya zo, Sai ta tara a cikin kwalba ta aje. Idan jinin hailan ya ɗauke, to sai ta ɗara matar ku, sai ta sha wanka, a sha turare, a sha make up, ga hoda, ga gazar, ga jambaki, ga dangwala goshi, ga barbada kumatu, ga jagira, ga jalebe, ga hawayen masoyi. A fesa turare a zuwa maka irin rangwada rangwada, kai kuma dama a hannu kake kana billahi allazi lokacin da nake jira ke dan gashi Allah ya kawo shi yanzu ka. Ana gamawa sai ta fada ban daki, sai ta danna gabanta, wannan maniyin sai ya shiga cikin gwalbar, sai ta kai wa boka. Boka ya samu abu sinadari guda nawa? Biyu, sai ya ƙara da fitsari a ciki, sai ya gauraya, sai ya ɗauko allon farin ƙarfe. Da wannan allon, wannan najasa ita ce tawada, da shi zai rubuta ayoyin Alkur'ani mai girma. Sannan a sa sunanka a cikin wani ƙaton minjaye ko wani ƙaton haƙuri, maki na fihi abada. To fihi hakurin nan sai a buɗe shi ya zama ƙato, sai a sa sunanta a sama, a sa sunanka a ƙasa. Kawai a sama sai ka ga Talatu, a ƙasa ɗan Asabe. Ɗan Asabe, ka shiga rikici. In aka kara ga wuta aka gasa, sannan sai ya wanke, sai ya bata ce to ki je ki sa masa abinci. Ka ji wani sharri kuma na gaba, wai wannan kuwa mata ne kuma kai zaka cinye ta. Ki yi ƙoƙari kar ya gane, ta ce ba matsala, na san abin da yake so, vegetable da ɗanyen kifi da crayfish, a sa kori, a sanya sufi, a hada da mai dunkule, a hada. Kawai ka zo kana sharɓar girki kana santi, kai baka san ka sharɓi bala'i ba. Kawai sai ga mutum ya fara zama kwarkwar hakan nan. Akwai wanda matar ta da shi shike girki a gidan, shi ke abinci. Sai zo ya ce na mutum nawa za a yi? Ta ce baka da ido ne, baka ga mutum nawa ne a gidan ba. Boka shedan ne, malaman tsibbu mugaye marasa imani. Allah ya gwada mana ƙarshen su a Najeriya. Duk sun gudo daga Borno, matsiyata sun fantsama, 'yan Boko Haram sun koro su. Da kuka ce kuna da Yasin mai wuju wuju, me yasa ba ku yi ta 'yan Boko Haram sun mutu ba? Dan ana neman boka ba Borno ake zuwa ba, duk boka nan sun gudu. Ana gafar ta bada ya yana yaran nan fitinannu ne, billahi lazi. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. To ku yan Izala kun watsar da wayannan gaba ɗaya, kuma ga ku lafiya. Kuna jin waliyan nan da suna iya tofa yawu mu mutu da muna raye? Kuna jin bokayen nan da suna wani kulumboto da za su wo mana da muna raye? Banza. Boka ko gaba da gaba ka tare mu in ka isa. Billahi lazi mu dunkula hannu.
Please don't forget to subscribe, like the video, share it to your friends and family. Thank you. Can never forget about.